Watanni 2 da suka gabata ne dai wakilan al'ummomin gundumar ta Bankilare mai fama da matsalar tsaro suka gudanar da wani taro a birnin Tilaberi, inda suka bitar girman matsalolin tsaron da suke addabar yankin nasu, tare da fitar da jerin shawarwari na matakan da suke son ganin gwamnati ta ɗauka domin shawo kansu, inda har ma suka kafa wani kwamiti wanda zai bi sau da ƙafa na ganin gwamnatin ta aiwatar da waɗannan shawarwari. Bayan watanni 2 ne a yanzu kwamitin ya zama na musamman domin bitar inda aka kwana, tare da sake bayyana koke-koken al'umma da kuma bukatunsu ga gwamnatin mulkin sojan. Malam Lagabata Sidi Sagid shine kakakin kwamitin tsaron na gundumar ta Bankilare.
Nous, ressortissants du département de Bankilare.
Ya ce mu 'yan asalin gundumar Bankilare muna kira ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da ta ɗauki matakan kare mutanen da suka yi noma domin ba su damar girbe abincinsu da ma adana shi. Muna kuma kira da a buɗe makarantu waɗanda suka kasance a rufe shekaru da dama, da ma babban gidan asibitin garin Bankilare wanda ya faskara a soma aiki a cikin satin lokacin gina shi a shekara ta 2016, a kuma gaggauta ɗaukar matakan maido da mutanen da matsalar tsaro ta kora daga garuruwansu da kuma tsare musu dukiyoyinsu ta hanyar girka sansanonin soja a saman hanyoyin da 'yan ta'adda suke kai kawo. Sannan akwai buƙatar baza sojoji da za su dinga gudanar da sintiri a faɗin ƙananan hukumomin Bankilare, Kokoru, Goruwar da kuma Tera. Kazalika muna buƙatar CNSP da ta dama da matasan yankin namu a cikin yaƙi da ta'addanci ta hanyar ɗaukar duk waɗanda suka amince su sadaukar da kansu wajen kare ƙasa. Da yake tsokaci kan wannan batu na buƙatar samar da kariya ga jama'a domin girbe abincin damanar bana, Malam Bintu Diallo, wani mazaunin yankin, ya ce lalle idan ba ɗauki mataki ba a kai, akwai wahala mutane su iya tsira da cimakar tasu.
Ni da ina yi muku magana wannan, ina da gona cikin gunduman Torodi, har yau ba ni zuwa tunda dan ta'adda ba su da nisa. Abin da mutanen ƙasar Tilberi sun tambaya a yi musu. In dai gwamnati ya ɗauko mataki ya ba jami'an tsaro kaya, ina tamani suna yi su kawo kwanciyar hankali cikin gundumar Tilberi.
Fannin makaranta da kiwon lafiya na daga cikin fannonin da suka fi fuskantar barazanar 'yan ta'adda a wannan yanki na Tilaberi baki ɗaya, a cewar Malam Amadu Haruna Mega na ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar Tilaberi.
Kun san tun da wannan tashi hankali ya fara a jihar Tilaberi, gidajen makaranta da yawa mushannin lokal sun tahi sun bari wurare. Kun san kuma nan wani tashi hankali kuma ya zo. In mutane sun yi jimu, in mutane sun yi rashin lahiya, babu masu ba da magani.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine sabbin matakan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su ɗauka a fannin tsaro a cikin jihar ta Tilaberi a matsayin amsa ga koken al'ummar jihar, wacce ta ce lalle ba ta rena ƙoƙarin da sojojin suke yi ba a fannin tsaro ya zuwa yanzu a yankin nasu, amma kuma dai akwai buƙatar ƙara ƙaimi a cikin kokowar da ta'addanci.